Masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin tonon asiri wadda ƙasar ta Jamhuriyar Benin take yunkurin shirya wa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tare da makircin kullakullan ƙasar ta Faransa da kuma Amurka. Ita dai Amurka ta shiga wannan sahun ne dai saboda ba ta ƙaunar ta ga Nijar ta fara sayarwa da ƙasar Iran da makam da uranium. Haka zalika ita kuma ƙasar ta Faransa, ita ma dai uranium ɗin da ke tattare da ita ya kusa zuwa ƙarshe, shi yasa dai suka nace akan dole dole sai Nijar ta buɗe bodar da ƙasar ta Benin domin su samu damar shigo da sojoji da kuma muggan makamai waɗanda za su iya cutar da al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Shi yasa dai masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin sauraron wannan rahoton har ƙarshe, ku ji irin tone-tonen asiri da kuma wasu abubuwa da aka zayyano wanda dai Faransa da Amurka da kuma ƙasar ta Benin suke yunƙurin ƙullawa, duk da dai shi Patrice Talon, shugaban ƙasar na Jamhuriyar Benin, a sai dai umarni yake bi bayan kansa ba ne, sakamakon dai sun ga ƙungiyar ECOWAS ta gaza, shi yasa dai suka sauya salo. Amma ma sauraro, kafin dai kai ga sako muku cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton.
Shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, natsatsen mutum ne kuma kar yake kallon yanayin duniya da yadda 'yan bakar aniya ke tada fitintunu a duniya. Kasancewarsa ƙwararren soja, ya san abin da yakan je yanzu, abin da zai iya cuta ma Nijar da kuma wanda zai amfane ta. Shi ya sama yau ba gudu kuma ba ja da baya, iyakar ƙasar mu Nijar da Benin tana nan daram a daɗe take ɗiɗɗiɗ, sai kuma lokacin da muka tabbatar da cewa ba wata barazana da za ta iya kutso mana daga ƙasar ta Benin, sannan a buɗa ta. Wannan kuwa wani babban nauyi ne da ke wuyan shugaban ƙasar ta Benin, Patrice Talon, wanda yau kowa ya sani cewa ƙasashen Turai ne ke izo shi domin ya gurɓata zamantakewa da kuma zaman lafiya da mutunci da zumuncin da ke tsakanin ƙasashen yankin nahiyar Afirka ta Yamma, kamar misalin ƙasar mu Nijar da ake ƙoƙarin neman hanyar da za a kai mata hari ko farmaki na soja, ko kuma a turo mata 'yan ta'adda domin tada mata zamne tsaye. Yau duniya duka ta shaida cewa Faransa ta jibge waɗansu dakarunta a ƙasar ta Benin, a arewacin ƙasar, iyaka da ƙasar mu Nijar. Waɗannan dakaru jiran ɗaya suke a buɗe iyakar don su shigo ma Nijar, su zo su kawo mana hari, sannan su turo mana 'yan ta'adda daban-daban su tada mana hankali, saboda su kuma su yi ta wawashe arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore ma ƙasar mu Nijar. Suna son su kawo mana hari ne su mamaye ƙasar saboda muhimmancin ƙasar Nijar, kasancewar ta ƙasa ce da take tsakiyar duniya. Ta haka za su iya samun babbar damar da za su gudanar da leƙen asirin ƙasashen duniya daban-daban. Daga cikin rahotannin da ake yadawa a kwanan baya-bayan nan, an tabbata cewa maganar hana jiragen ruwan ƙasar China su zo su loda mai a gabar tekun Benin ta Seme, to ba ra'ayin Talon ba ne, ra'ayi ne na Faransa da Amurka. Inda ita Faransa neman take a buɗe ita wannan iyakar saboda ta wawashe arzikin inda ita Faransa neman take a buɗe iyakar saboda arzikin ƙarhen uranium da ya mata karanci a yanzu saboda kera wutar lantarki a ƙasarta, to kuma shi take so ta samu ta kutso ta kwasa daga Nijar ta je ta yi amfani da shi. Bayan haka kuma tana son ta yi amfani da wannan damar domin shigo mana da 'yan ta'adda da kuma dakarunta saboda ta damu na zamne tsaye. A nata ɓangare, Amurka kuwa ta ƙi jinin cewa ƙasar China ita ɗai ce za ta canye gajiyar ɗanyen man fetur na ƙasar Nijar. Kenan ƙoƙarin take ta lalata wannan hulɗa da yarjejeniyar da ke tsakanin ƙasar China da Benin da kuma Nijar. Tana ƙoƙarin ta gurɓata tattalin arzikin Nijar, wai a karya Nijar ga baki ɗaya kwata-kwata. Idan kuma Nijar ɗin ta ga arzikinta zai karya, ta razana ta buɗe iyakar, to shikenan sai a yi amfani da wannan damar a shigo mata da 'yan ta'adda. Saboda haka Amurka ta umarci Talon da ya rufe gaɓar ruwansa, ya hana ma China kwasar wannan ɗanyen mai.
Wannan dai su ne dai kaɗan daga cikin irin dalilan da ya sa kuka ga har yanzu dai Jamhuriyar Nijar ta ki amincewa da ta buɗe bodan nata da ƙasar ta Jamhuriyar Benin, sakamakon abin da zai je ya dawo, wanda kuma har yanzu dai Nijar ɗin da mahukuntan Nijar ɗin suna zargin cewa tabbas Benin.
Benin fa tana biye wasu ƙasashen yamma ne irin su Faransa da kuma Amurka domin kitsa musu munafurci. Shin masu sauraro, bayan wa'innan rahotanni, shin ana ku tunanin ko kuma me ko ƙara fahimta akan dalilin da ya sa jamhuriyar Benin ta nace akan dole dole sai jamhuriyar Nijar ta amince ta buɗe iyakar ƙasar nata da Nijar, wanda kuma mahukuntan suka ce cewa su fa a lambaran ba za su taɓa amincewa su buɗe ba? Shin masu sauraro, me kuka fahimta akan wannan lamarin? Shin kuma kazalika dai kun dai ji yadda Talon ya bayyana akan cewa shi fa tsakaninsa da jamhuriyar Nijar alkhairi ne, kuma kazalika al'ummar Nijar da mahukuntan Nijar su daina masa wani gani gani akan cewa kamar mai yunkurin ganin cutar da al'umma ce na jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma ana ganin cewa tabbas wannan fa kalaman nashi kamar akwai harshen damo a ciki, yayin da dai ya bayyana akan cewa su ma dai ba za su taɓa amincewa su bar China ta ci gaba da jigilar ɗanyen man fetur ɗin Nijar da ke zuwa ta ruwan kwatanon da ke ƙasar ta Benin ga ƙasashen duniya ba, wanda kuma Firaministan ƙasar ya ce ko yaƙi ake, Benin ba ta da hurumin da ta hana jamhuriyar Nijar jigilar man ga ƙasashen duniya sakamakon yarjejeniya aka kulla. Hakan ne ma dai ya ƙara fusata mahukuntan jamhuriyar Nijar ɗin, ya sa su ma dai suka ce duk wata mota mai ɗauke da lambar ƙasar ta Benin bata isa ta shigo cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba, kai ko ma wace irin mota ce, su ma dai za su fara ɗaukan matakan da ya dace akan Benin. Ha kuma zalika dai Burkina Faso da Mali gani suke fa tabbas irin abubuwan da ƙasar ta Benin take wa Nijar tabbas cin fuska ne, kuma kazalika akwai wata ƙulla-ƙulla a ciki. Hakan ne ma dai ya sa ƙasar ta Burkina Faso da Mali suka ga ya dace da su ƙara haɗa kawunansu, kuma kazalika da suka ƙara mai da hankali, domin fa yanzu fa tabbas akwai munafukai a cikin ƙasar ta Afirka. Bayan ECOWAS ta iya nata abin da za ta yi domin ta ga an dawo da mulkin fararen hula a Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Guinea Bissau, amma abin ya citara, abin ya fi ƙarfinta. Shine dai yanzu ake so a yi amfani da ƙasar ta Benin domin cutar da al'ummar Nijar. Ƙungiyar ta AES sun ce cewa kar suke kallon kowane ɗan iska, kuma kazalika kar suke ganin duk waɗanda yake yunkurin ba su matsala, don haka za su shirya. Duk da dama a shirye suke, amma za su ƙara shiryawa domin ƙara tabbatar da sanya ido tare kuma da ƙara tabbatar da ingancin tsaro a yankunansu, saboda abin da ka iya zuwa ya je ya dawo. Ibrahim Traore ya yi Allah wadai da kuma Assimi Goita shi ma da ya Allah wadai da wannan mataki da ƙasar ta jamhuriyar Benin suka ɗauka na hana jigilar ɗanyen man fetur ɗin jamhuriyar Nijar ga ƙasashen duniya, wanda suka bayyana kan cewa tabbas wannan fa ba shugaba na gari ba ne, don fa tabbas duk wani shugaba na gari ya san muhimmancin yarjejeniya, kuma kazalika ya san muhimmancin sanya hannu a takarda. Ta ya za a ce gwamnatin Benin ta amince kuma ta sanya hannu, amma kuma yanzu ta ce cewa har yanzu ta ce ita sam bata amince ba? Tabbas zai har yanzu dai tuka-tuka da kuma ana ta musayan kalamai tsakanin al'ummar Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta Benin sakamakon rashin fahimta da kuma abubuwa da ya zo ya kulle shiga tsakani. Ita dai Nijar tana zargin cewa tabbas Benin fa ba yin kanta ba ne, akwai ƙasar da take ingiza ta, wato Faransa da kuma ƙasar ta Amurka. Halin da ake ciki dai, jamhuriyar Nijar sun ƙara tabbatar da yanke duk wata hulɗa tsakaninsu da ƙasar ta Amurka, yayin da dai Amurka ta bayyana kan cewa ita dai abin da take buƙata shine kada Nijar ta sake ta ce za ta sayarwa da ƙasar ta Iran da makamashin uranium. Ita kuma Nijar ta yi martani akan cewa su fa yanzu ƙasa ne masu 'yanci, kuma kazalika so suke tsaya da kafafunsu. Amurka ba ta da hurumi kuma ba ta ce za ta yanke musu hulɗa da wani ƙasa za su yi mu'amala ba, ko kuma a'a ba za su yi mu'amala da kowace ƙasa ba. Nijar ta ce cewa ita take da ra'ayi ta yanke duk abin da ta ga dama da duk ƙasar da take yunƙurin. Firaminista Ali Lamine Zeine ya ce cewa babu wata ƙasa da ta ce musu ga ƙasar da za su yi mu'amala, sai dai kawai shawarwari, in suka ga za su ɗauka su ɗauka, in kuma ba su ɗauka wasu bari. Domin dai Nijar lokaci ya yi da 'yan ƙasa za su tabbatar da cewa eh fa su ma Allah ya musu arziki, kawai saboda fazagurbin shugabanni ne da kuma wasu ƙasashe, shi yasa 'yan Nijar suke ganin kamar Allah ba abin da ya musu. Domin makamashin uranium duk faɗin duniya Nijar ita ce ta huɗu a makamashin uranium, amma kuma Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowane ƙasa talauci saboda gurɓatattun shugabanni.